Ga murya, idan yana karanta Zabura sai ga tsuntsaye suna zuwa suna hawa jikinsa saboda daɗin muryarsa. A yana ɗaya daga cikin annabawa masu daɗin murya. Idan yana karanta Zabura fa, hatta duwatsu suna ansawa da koguna. Yana ɗaya daga cikin annabawan da Allah ya ce karanta min Zabura, zo ya rera. A ce da Annabi Isa karanta min Injila, ya zo ya rera. A ce da Annabi Musa karanta min Attaura, ya zo ya rera. A ce da manzo Allah karanta min Qur'ani. Allah ya sa muna cikin wanda za mu je karatun Qur'anin annabi a gaban Allah.
Amin.
To saboda haka Falastinawa gaskiya wato sun zalunci Banu Isra'ila, kuma Banu Isra'ila sun kwaci kansu ta hannun wa? Ta hannun Annabi Dauda a ƙarƙashin mulkin Ɗaluta da kuma shugabancin Annabi. Kamar yadda zaka kwaɓa taliya ka dinga murza ta kai sarrafa ta yadda ka ga dama, haka Annabi Dauda yake wa ƙarfe. Ƙarfe wannan stainless steel iron, haka yake murza iron da hannunsa, yayi makamai, yayi kifiya, yayi takobi, yayi garkuwa. Annabi Dauda.
Kimiyya tana da nasaba da shi.
Imana technology. Ai wata rana ne yana sarki, ana ruwan sama. Kasan shi yana zuwa da yana mulki saboda adalci, gida gida ya gani waye ya ci abinci, waye yake jin yunwa. Da daddare Annabi Dauda haka yake, haka yake zagaye Juda. Sai ya je wajen wata mata, ana ruwan sama, tsohuwa a buka, suka gaisa. Ita tambaye ta yaya mulkin Annabi Dauda, ta ce ai yana da kirki, ai annabi ne, ai mai adalci ne, mai tausayi ne, mai rahama ne, amma matsalarsa guda. Sai so ya ji mecece matsalar. Sai ta ce ba shi da sana'a, da mulki yake cin abinci. To wannan sai ta taba Annabi Dauda. Shine da ya fito ya ta roƙon Allah, Allah ya hore masa sana'a, Allah ya hore masa ƙarfe ya ringa laushi a hannunsa, ya ringa kira ta zama sana'a, ya ringa cin abinci. Allah ya amsa.
Sai aka ba shi kira.
Sai aka ba shi kira. Ya sai aka ba shi kira. To da haka shi in ya kama ƙarfe kawai da hannu yake lelaya shi yanda yake dama da shi. Kaga ya samu sana'a. Kaga ya samu sana'a Annabi Dauda. To wannan shine yana ɗaya daga cikin abin da ake cewa wa allamahu mimman yasha. Allah ya sanar da shi abin da ya ga dama. To kaga dai yaƙi ya ƙare, Banu Isra'ila sun yi nasara. Saboda me? Annabi Dauda ya kashe Jaluta. Ana kashe Jaluta kuma tawagar Falasɗina sai ta fashe, sai gudu kuwa ta kansa. To an kashe shugaba, an kashe jarumi, sai kowa gudu, sai kowa ta kansa. To kaji yanda Banu Isra'ila suka kwaci kansu a wancan zamanin a hannun Falasɗinawa.
To wato yanzu kusan a iya cewa su da suka ta kamar ramuwar gayya ma suke shi, tunda yanzu yana da nasaba da duk wancan kenan.
Dama can akwai tsama, akwai jiƙaƙƙiya kamar algarara, akwai rigima tsakanin su dama.
Akwai.
Wannan rigimar ta tarihi ce. Shi sa nake gaya maka Shabale, faɗa ba zai ƙare ba a Gabas ta Tsakiya. Faɗa ba zai, akwai abubuwa ancestral na da can ancient wanda suke da root cause na waɗannan abubuwan. Su waɗannan yanzu kawai abubuwan suna fasara kansu ne da tattalin arziki da siyasa.
Tunda su ne daidai da zamanin.
Eh, amma dai akwai root cause historical da kuma religious da ma racial jinsi, abubuwan da suke jawo rikici a ita Gabas ta Tsakiya. So da haka Falasɗina suka kwaci kansu daga hannun Isra'ila, Banu Isra'ila suka kwaci kansu daga hannun Falasɗina a zamanin Annabi Dauda. So da haka Annabi Dauda jarumi ne. Na baka labarin jarumansu da suka ƙwace su daga hannun Falasɗina, da Shamunu da Annabi Dauda da wanda suke cewa Gideon. Jarumai ne da suka kwato Banu Isra'ila daga hannun Falasɗinawa. Shi sa Isra'ila yanzu suke da wani abin harbo jirage da kuma missile anti da yake harba anti missile, wani battery ne da suke cewa David Sling, majaujawar Dauda.
To.
Ai daga Annabi Dauda suka ɗauko wannan. Yadda Annabi Dauda ya yi majaujawa imake Jaluta, haka su ma wannan sling ɗin nasu, wannan anti missile battery ɗin su ma suke da hope a kansa, shi ma ya harbe missile ko ya harbe jirgi.
Shine aka zamanantar da wancan
Eh, kalmar ba, eh, ai na gaya maka su Yahudawa jarumansu a duniya. Na ɗaya dai duk duniya a gunsu ba mai daraja kamar Annabi Musa. Kamar yadda muka ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shugaban halitta, to su ma haka suka ɗauki Annabi Musa. Sannan na biyu, Annabi Dauda. Annabi Dauda, suna girmama Annabi Dauda saboda shine jarumin da ya kwato su daga wa? Daga zaluncin Falastinawa. Suna girmama Annabi Dauda.
Shi dama a nan saƙonsa yake, kuma a nan ya isar da shi.
Eh, sarki ne dama kuma annabi. Allah ya haɗa ma abubuwa da yawa: sarki ne, annabi.
Ga kuma sana'a ta ƙira.
Ga sana'a ta ƙira, ga murya. Idan yana karanta Zabura sai ga tsuntsaye suna zuwa suna hawa jikinsa saboda daɗin muryarsa. A yana ɗaya daga cikin annabawa masu daɗin murya. Idan yana karanta Zabura fa, hatta duwatsu suna ansawa da koguna. Yana ɗaya daga cikin annabawan da Allah ya ce karanta min Zabura, ya zo ya rera. A ce da Annabi Isa karanta min Injila, ya zo ya rera. A ce da Annabi Musa karanta min Attaura, ya zo ya rera. A ce da manzo Allah karanta min Qur'ani. Allah ya sa muna cikin wanda za mu je karatun Qur'anin annabi a gaban Allah.
Amin.
To saboda haka Falastinawa gaskiya wato sun zalunci Banu Isra'ila, kuma Banu Isra'ila sun kwaci kansu ta hannun wa? Ta hannun Annabi Dauda a ƙarƙashin mulkin Ɗaluta da kuma shugabancin Annabi Shanwilu.
Kafin mu zo kan yadda yanzu su kuma suke kamar ramo gayya a kansu, bayan Annabi Dauda da Shamun ɗin, waɗannan Shamuilu, annabawa nawa ne ko kuma wani annabi da wanne ne suka isar da saƙonsu ko suka yi rayuwa a wannan yanki na Kan'an da yau ake kira Kan'ana da yau ake kiransa a Palestine?
Shamuilu, Ka san bayan Annabi Dauda annabawa da yawa sun zo.
To.
A Annabi Iliya ya zo.
A nan?
Eh, Annabi Iliya. Akwai Annabi Aliyasa.
Ba shine Iliyan ba?
A Iliya daban. Iliya muke cewa Elijah ko Elias.
Da Turanci.
Eh.
To.
Iliya duk da zamani ɗaya suka yi, kamar Annabi Musa da Annabi Haruna, haka Annabi Iliya da Annabi Aliyasa suka yi zamani. Shi Annabi Iliya ka san ya yi zamani da wani sarki Ahab, wani azzalimi, da wata mata Jezebel, Jezebelu, wacce take kashe annabawa. Ai da ta damu Annabi Iliya, sai da Annabi Iliya ya hijira ya koma Ɗura Sina, shekararsa 7 a Ɗura Sina cikin jeji. A wata kisan ma a Injilar Barnabas, hankaki ke zuwa su bashi zuma da wani abu, su bashi abinci, hankaki.
Saboda zaluncin wannan.
Kwarai kuwa. Daga ƙarshe ne ma mala'ika ya ɗauke sama, sannan aka kuma turo Annabi Aliyasa, suna tare, sai kuma shi ya zama annabi. Kamar yadda bayan Annabi Musa da Haruna Annabi Yusuf ya zama annabi, shi ma haka ya zama Annabi Aliyasa. Shi muke cewa Elisha, Aliyasa. Kuma a lokacin duk akan bautar Ba'alu ne aka dinga rigima da shi. Shi ya ce a bauta Allah ɗaya, su kuma da Ahab da ita sarauniya Jazbilu suna bautawa wani gunki Ba'al, Ba'alism kenan. In ka lura, Alƙur'ani ma ya bamu kisar haka: atada'una ba'ala wattazaruna ahsanul haliqin. Yanzu ku koma kuna bauta Ba'al, kun ajiye wato fiyayyen wanda ya halitta, Allah kenan. Zamanin Annabi Iliya aka yi wannan. To da haka Annabi Iliya ma yana cikin annabawan Banu Isra'ila da suka zo bayan Annabi Dauda, da kuma Annabi Aliyasa, ka gane, da ma Zulkiful, shi kuke cewa Zulkifulu.
Zulkifulu.
Eh, Ezekiel kenan. Ezekiel, Zulkiful, shi ma yana ciki. Sannan da Annabi Isa shi ma, da Annabi Yahaya, da Annabi Zakariya, da Annabi Yunusa.
Dukkansu a wannan Palestine din.
Eh, duk sun zo bayan Annabi Dauda.
Kenan.
Kuma duk a nan gurin suka yi risalarsu, Palestine din.
Saƙonsu duk na nan.
Eh, duk nan ne. Ai annabawa a nan, kwanakin baya na ga maka an saukar sun fi 100,000.
A nan.
Kwarai kuwa, ai yanki ne mai albarka, yanki ne mai albarka.
Tun daga iya Kan'an ɗin suna da yawa, Palestine ɗin wato.
Imana. Imana, ai Allah ya saukar da su a nan sun fi 100,000. To da albarkar da yi musu, da sarakuna manya da annaba an saukar musu, da manyan malamai ma da Allah ya ba su.
Ya ta kaya tsakanin Annabi Elias da ita wannan azalamar sarauniya?
Ai ta kasan ƙure su yayi.
Da haka ne.
A kan bautar Ba'alu. Annabi Iliya ya ce su zo su yi kamar wani abu kamar mubahala. Ya ƙure.
A zube ban ƙwarya.
Eh, ya ƙure. Aka tara mutanen gari cewa Allah ne Abun bautar gaske, Jehova Allah kenan, koko Ba'alu? Aka zo aka yanka shanu, aka yi ditch, ma'ana rami, aka zuba ruwa a cikin ramin, aka zuba naman shanun, aka kewaye ko ina da ruwa inda wuta ba ta iya ci ba. Ice su je su kira Ba'alu, in wuta ta wuta cinye to shi ya yi saranda ya bi. Su ma kuma su yadda in yi kirawo Allah wuta ta wuta cinye, to su ma su saranda su ba Allah. Ita ta yadda, Sarki Ahab yadda, aka tara mutane a bayan gari, duk gari aka zo. Da aka zo suka wutun safe suka kiran Ba'alu har rana ba wani bayani.
Ruwa sai ma nama ne yake tsami.
Imana shi kuma yana zuwa sau ɗaya da ya sujada ya kira Allah, sai wuta ta zo ta cinye naman, ta ƙone ruwan duk, ta lashe komai.